Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ai barin ku na yi ku da amaryar taku sosai ta ce haka ne kawai, amma ita ta gaji da ganin sabon iskancin su. Sai ka ce sun zo neman auren Diamond Gold. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Voice na Umma Safiya ne ya katse mata tunani inda take cewa, kuma amaryar namu mai kyau, Abdul Nasir ya yi dace ga hankali. Dariya da suka kama suka ce, ai kuwa dai alhamdulillahi, gaba ɗaya momi ta gaji da su, haushi suke bata, iya yin su yayi yawa. Hakan dai babu yadda momi ta iya, haka ta sha hotunan nasu ba dan ta so ba, ta wani haɗe fuska babu ko murmushi. Badan irin kayan sa ranar da su Anti Barka suka kawo ɓata lokaci ne wallahi, ku kanku inda za ku ga irin kayan ku da kanku za ku ce sun shirya wa bikin. Kaya ne sosai ba na wasa ba, don komai buhu biyu suka sauke. Na gani ina so kuwa, yadda kuka san kayan lefe. Wato amaryar momi tuni ta fara jin wani zufa har na zuba mata cikin kaya. Haka dai su Anti Barka suka bar gidan cikin farin ciki bayan duk girke-girken da suka sha. Suka ɗebi sauran girkin suka sanya shi cikin mota. Momi dai baƙin ciki kwanciyar hankali ta raka su. Sai da ta ga fitansu daga gidan sannan ta dawo ciki. Ƙara hangen kayan kawai da ta yi ya sa gabanta faɗuwa. Bedroom ɗin ta yi cikin sauri, watsar da mayafin jiki da ta yi, sannan ta jawo phone ɗinta. Lambar Fati ta shiga kira, amma har ya gama ringing bata ɗauka ba. Sai da ta yi mata miss call guda takwas amma duk babu ansa. Ji ta yi kamar za ta yi hauka, ta rasa yadda za ta yi. Shawara ta canza lambar ƙawarta Hajiya Amina ta shiga kira. Ringing biyu ta ɗauka, wani dogon ajiyar zuciya Momi ta sauke. Lafiya kuwa? Hajiya Amina ta ce daga can ɓangaren. To da sauƙi dai. Yau aka zo neman auren Afra da sa rana. Momi ta ce, to me ya faru? Wai fa duk ɗan kar abin yayi kyau yasa ban kira ku ba. Kuma kin san babu wata matar da ta zo min gida haka Katsina ta zauna lafiya wai dan kawai za a zo neman aure. Ni har yanzu baki faɗa min komai ba, wani mugun abu ne ya faru ne? Hajiya, wallahi in kin ga irin kayan arzikin da suka kawo, abin sai ya baki mamaki. Yadda kika san wasu shahararrun masu kuɗin Najeriya. Rawar kan da surukan ke yi kuwa kamar yanzu suka zo neman auren Diamond ɗin, ba ma zancen gold ba. Ko familin mijin Fati za ta aura sun fi su kuɗi, amma ba su yi irin haka ba, kamar na wannan ba. Wallahi abin duk ya dame ni, ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka.
Ikon Allah, amma Hajiya na sha faɗa miki cewa Afra ‘'yar baiwa ce, Allah ne duk ya bata wannan ba mutum ba. Ya kamata ki gane haka ke ma. Tun yarinyar na ƙarama take da wannan baiwar kike dishashe ta, amma hakan duk bai taɓa ci bayanta ba. Gaba take yi. Kin raina yarinya gashi tun ba a je ko ina ba. Ci gabanta sai bayyana kanshi yake yi, kawai ido zaki sa ki kalli ikon Allah. Tunda Hajiya Amina ta fara magana baƙin cikin Momi ya ƙaru, ga wani zafi da zuciyar ta ke yi mata. Sai da ta yi gyaran murya kana ta ce, sannu da ƙoƙari, dama kina zaune da ni ne ba da zuciya ɗaya ba, shi yasa duk zaki ce haka. Amma ba laifinki ba ne, nawa ne har na sanar da ke damuwata. Biki kuwa duka biyun babu wanda zaki halarta dan na yi cancelling naki daga cikin 'yan gayyata. Tana gama faɗin hakan ta kashe kiran. Side ɗin Hajiya Amina kuwa dariya ta yi kana ta ce, sai baƙin cikin ki yayi ajalin ki kuwa, zancen ki cancel ɗina kuwa 'yan biki ai ina nan za a kawo min IB, maybe ma muna meeting da uwar ango ko anti ango, na haka sai ya ƙara miki a can. Sai ya ƙare miki a can. Fati ta kira Momi, nan Momi ta zayyano mata komai da irin kayan da suka kawo. Mamaki sosai Fati ta yi. Nan sai ta ce da Momi za ta shiga Kaduna gobe ko don ta zo ta ga kayan. Tun ƙarfe 11 na safe Fati ta iso Kaduna. Sosai kayan suka bata tsoro da kuma mamaki. Ranar wuni suka yi cikin bedroom suna maganganunsu da suka saba. Afra kam bata ma san suna yi ba, harkar gabanta kawai take yi. Afiku kuwa sai rawa take yi ranar har da na ban mamaki saboda murna. A ranar ne 'yan Katsina suka yi musu sallama suka koma Sunday kenan. Suleiman ya shiga tashin hankali sosai, kasa haƙuri har sai da ya je ya samu Daddy ya sanar da shi halin da yake ciki. Kallon shi Daddy da kyau yayi kana ya ce, me yasa tuntuni baka sanar da ni ba sai yanzu da lokaci ya riga ya wuce? Daddy, wallahi ban sani ba ni kaina, yanzu ya lokaci ya ƙure, sai dai ka yi haƙuri.
Allah sa hakan ne ya fi alkhairi. Duk da hakan ya faru zan fi kowa farin ciki, amma ka yi haƙuri. Allah zai musanya maka da alkhairi. Ka ji ko? Allah ya maka albarka ya kuma kawo ta gari. Amin Daddy, na gode sosai, Allah ƙara girma. Amin Suleiman, yaushe ne tafiyan naka? Nan da kwana 3 ne insha Allah. To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Kila matar na can Bauchi inda za ka yi bautan ƙasa. Murmushi Suleiman ya yi. Kawai bai ce komai ba. Nan Daddy yake sanar da shi game da rashin isowar kayansu. Kwantar mai da hankali Suleiman ya yi sosai gami da addu'a. Sosai Daddy ya ji daɗi ya ta sa mai albarka. Hira suka ɗanyi, kana Suleiman ya bar side ɗin Momi. Suleiman na fita, Momi na shigowa. Zama tai tana ƙare ma Daddy kallo. Shi ma zaman shi ya gyara sannan ya ce, ashe wai Suleiman san Afra yake, sai yanzu yake sanar da ni. Ban gane ba, kamar yaya? Momi ta ce tana zara idanu. Wai san Afra yake amma bai yi magana da wuri ba sai yanzu, amma da hakan ya faru da na fi kowa murna wallahi. Tabɗi jan, gara da Allah ya sa hakan ta kasance, dan ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ha, kawai yarinyar duk ta bi ta addabi rayuwata. Amma ke baki da hankali, dama abin da naɗe ina son ji kenan, gashi kuma yau kin faɗa. Baƙin halinki da baƙar zuciyarki ya sa Allah ya canza mata da Abdul Nasir ba Suleiman ba. Kin bi kin sa ma yara ido, kin raina su, kina ganin ba za su zama komai ba. To sai ki hana in Allah ya ba su. Ko kuma sau nawa yaron naka ya tambaye ka, ɗanka na cikin ka bai ma ba? Ya ƙarasa magana yana watsa Momi harara. Wai dukkan wa'annan banzayen yaran ne yasa kake jifa da munanan kalamai? An jefe ki da munanan kalaman. Ai baki da tunani ne, kuma kar ki kuskura ki kuma kiran yarana da banzaye, dan ba banzaye ba ne su. Ni ce banziyar kenan ko Alhaji? Kan wasu yara can kana ci min mutunci, ta ƙarasa magana tana kuka. Yadda kika ɗauka haka ne, kuma ko a titi na tsinto su bai ci ki kulle ido na kice musu yara can ba, bare yaran ɗan uwana. Don haka ki kula sosai, ya ƙarasa magana yana shiga banɗaki. Momi ko rana kuka sosai ta yi, zuciyarta na zafi kamar za ta fito waje. Haka dai Farti ta lallashinta. Afra kan bata ma san sun yi ba, don tun ranar Saturday Momi bata yi mata magana ba. Haka ko da Farti ta dawo ma ko magana bata yi mata ba. Sai fa Afra ce ke yi musu. Yaya Suleiman har bedroom ɗin ya shigo ya yi wa Afra Allah ya sanya alkhairi gami da addu'a kaiwa ko lokaci lafiya. Sosai Afra ta mai godiya gami da addu'ar bashi wata tagari. Tun daga ranar suka dawo kamar da, suna respecting juna sosai. Ko da Abdulnasir ya zo har inda Suleiman yake ya zo suka gaisa. Ashe ma ɗaya za su tafi kam shi da Abdulnasir Sokoto zai je. Ranar dai hira sosai suka yi kamar sun daɗe da juna. Momi kam gaba ɗaya ta sa kanta damuwa, kullum cikin kai kawo take. Suleiman yana waƙe kalan Momi da baƙin ciki ƙiri-ƙiri. Addu'a dai yake mata Allah ganar da ita. Ana gobe Abdulnasir zai wuce. Shopping sosai ma Afra ya kawo, ko da Momi ta gani ko magana ta kasa. Haka dai abubuwa ya ta tafiya. Ko da Suleiman ya zo tafiya bai samu wani addu'ar kirki daga wajen Momi ba, dan ba ta cikin hayyacinta. Daddy kam addu'a sosai ta mai yayi mai gami da sa mai albarka. Haka abubuwa ke tafiya, bikin Farti na matsowa don bai fi saura kwana 20 ya rage ba. Nan da Momi ta yi ma Daddy zancen zuwa Dubai, cewa ya babu inda za a je, ya riga ya sa a mai odar kayan gado da kujeru daga China na Farti da Afra. Ranar Momi ta yi huwa kamar mai don ta riga ta gama shiri zuwa Dubai. Haka rayuwa ta tafiya, abubuwa na ta faruwa, Momi kullum cikin kunci take da ɓacin rai. Gaba ɗaya Daddy baya shiga lamarinta. Harkan gaban shi kawai yake yi. Kayan su dai har yanzu babu labari. Sun bar ma Allah komai a hannunsa, duk yadda ya tsara mai kyau ne a gare shi. Duk wani haushi da Momi ke ji sai ta nemi sauƙewa akan Afra, amma sam ba ta nuna ta damu da hakan. Hakan kuwa yana ƙara ɓata ran Momi. Haka dai lokacin bikin Farti ke ta matsowa, Momi ta ƙara ɗaga hankalinta. Saboda duk da ta so tsara bikin hakan bai zo ba. Biki ta so ta yi na garari na bugawa a jarida. Amma kuma sai komai ya zo mata a juye. Haka dai ta yi dauriya, amma da ka mata kallon tsaf za ka gane tana cikin damuwa. Yau ne su aunties na Musti za su kawo lefe, don haka gidan cike yake da jama'a don tarbar su. As usual, abinci mai lafiya da snack Afra ta yi da taimakon 'yan aikin gidan. Komai ya kammala. Fita duk suka yi a kicin ɗin don gabatar da sallah. Bayan sun idar, ƙara gyara ko'ina aka yi, wajen yayi kyau, masha Allahu. Momi da mutanenta sun yi kyau babu laifi, haka ma Aunty Ramlat matar Uncle Ismail. Zaune suke ana ta hira. Ƙarfe 2:50 daidai 'yan kawo kayan suka iso, suna da yawa don sun kai su 10, sannan 'yan mata huɗu. Da alama familin ɗin Mustin suna da yawa, 'yan gayu ne sosai. Tarƙa mai kyau suka samu daga wajen su Momi da sauran mutanen. Sun zauna kamar da minti 3 wata mata su suka fara shigo da akwatuna, da alama dai musamman aka zo da matan don shigo da kayan, dan dai ganin su ba wasu ba ne cikin familin. Haka suka yi ta shigowa da akwatuna. Wani mutum ɗaya ya ɗauko, wani kuma sai su biyu, sai da suka shigo da guda 12. Sai wasu biyu na musamman, amarya da babanta kowa akwatuwan a gefe. Nan fa dangin Momi suka hau buɗa da shewa. Nan aka shiga buɗe kaya.
Wata ‘'yar dattijuwa ne, Inna Asabe, ƙanwar maman Momi, ta shiga bubbuɗe kayan. Ai ko kaya ba na wasa ba, dan an zuba kaya masu tsada, kuɗin ɗinki 250,000. Ni ban san ta ina zan muku bayanin kayan ba. Kowa sai sa albarka yake da sa albarka. 100,000 suka bayar tukuici, sannan uban girke-girke da suna kala-kala da su Anty Laila sai godiya suke, haka su Anty Azima. Sai da suka raka su har bakin motocinsu, kana suka juyo ciki, nan fa suka buɗe sabon chapter ana ihu da guda. Afra da Anty Ramlat sai ganin ikon Allah suke. Afra sosai ta yaba da kayan, ta sa albarka gami da addu'a Allah ba su zaman lafiya. Haka Anty Ramlat ganin irin kayan da aka yi wa Farci ya sa Momi ta ɗan ji daɗi cikin ranta, damuwarta ya ɗan rage. Ko babu komai yarinya ta yi goshi. Munin wannan rana gidan cike yake da shewa. Sai bayan sallar isha Dadi ya ga kayan, albarka sosai ya saka gami da musu addu'a. Ranar Laraba Farci da friend ɗinta ‘'yan best suka iso Kaduna. Tarba mai kyau suka samu daga wajen Momi, har ma da Dadi ba ta da kes da friend ɗinta na Kaduna. Saboda duk Asiya duk ta kai musu invitation card. Amarya Farci ce kawai ta yi lalle, sai Afra da friend nata. Asiya da Haifa da sauran kam ba su yi ba. A ranar ne suka yi bridal shower. Ilaura ita ce za ta yi ma friend duka make up. Wannan abu duk Anti Musti ta ɗau nauyin yi, wato Anti Laila. Farci amarya ta shirya cikin pink color wedding gown, kanta ya sha fixing, an zubo da gashi har gadon bayanta, sai wani ɗaga kai take. Ga wani abin sarauniya a kanta, sai wani abu da aka aza a gown ɗin an rubuta "Bridal to be". Sosai Ilaura ta fito da ita cikin make up ɗinta. Kai kai, gaskiya Farci ta yi kyau ba ƙarya wallahi. Ƙawaye kam duk su Afra white gown duk suka saka. Wasu daga cikin sun yi ɗaurin turban, wasu kuwa irin su Hanifa komai ba su sa ba su ma haka. To masu make up kyau sun yi musu make up mai kyau sosai suka yi. Gaskiya sun yi kyau masha Allahu, Afra ta yi kyau sosai. Haka su Zara suka yi ta ce ma da wasu daga cikin friend na Farci amarya, abin dai sai wanda ya gani. Haka dai suka ɗunguma Sayyada Resort. Haka amarya Farci da friend da 'yan uwanta suka tafi bridal shower. An sha hotuna masu kyau, abin da kuka san ana yi na kuma haɗin bridal shower na yaran masu kuɗi kuma 'yan gayu, to an yi na Farci. Haka dai suka ƙare bridal shower. Sun dawo sun tadda 'yan Katsina sun iso, bedroom mai kyau da girma aka ware ma Inna, haka ma sauran jama'un. Anti Rabi ma ta zo, mahaifiyar Afra, 'yan Zaria ma dam sun cika gida. Washe gari kamun wanda za a yi a holiday conference, ranar ma kwalliya duk suka sha amarya Farci. Sannan su Zara, Husna ma duk sun yi kyau, haka Momi da mutanenta, haka Anti Rabi da sauran 'yan Katsina. Inna ma kwalliya ta yi sosai, ta sa kaya tana masifa wai kawai za ta je sabida ubanta, amma dan ɗan uwanta da ita kanta amaryar ba dan ƴan uwanta da ita kanta amaryar ba. Haka aka yi ta bata haƙuri. Ƴan uwan Momi ma sun yi kyau ba laifi. A ranar ne ya Suleiman ya dawo gida, babu ɓata lokaci suka hau shiri shi da Abdul da Muhammad. Bayan sun je sun gaida mutanen gidan, Abdul Nasir ma ya dawo, shi ma ya shirya shi da Ummi, Anti Baraka, Humaira da Aisha suka ɗau hanyar holiday conference. Biki yayi biki, haka waje waje amarya da ango sun yi kyau sosai, haka friend ɗinsu. Familin Musti ma sun yi kyau cikin nasu ankon, masha Allah kowa yayi kyau. Biki yayi kyau, an ci an kuma sha an kuma ɗauki hotuna, an yi rabon abubuwa iri-iri mai ɗauke da pics ɗin amarya da ango.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.